بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau kwanan wata 12 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahihul Bukhari a wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar gadon kai, Kano, Najeriya. Muna kitabun tafsir a suratul munafiqin. Mun tsaya akan hadisi na ƙarshe, hadisin na 4907, babu qaulihi ta'ala yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حفظناه من عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يقول كنا في غزاة فكسع رجل من المهاجرين رجل من الأنصار، وقال الأنصاري يا للأنصار، وقال المهاجري يا للمهاجرين، ويا للأنصار ويا للمهاجرين. فسمعها الله رسوله صلى الله عليه وسلم قال ما هذا؟ فقالوا كسأ رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار، فقال الأنصاري يا للأنصار، وقال المهاجري يا للمهاجرين للمهاجرين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوها فإنها منتنة. قال جابر وكانت الأنصار حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم أكثر، ثم كثر المهاجرون بعد. فقال عبد الله بن أبي أو قد فعلوا؟ والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز من الأذل. فقال عمر بن الخطاب دعني يا رسول الله أضرب عنق هذا المنافق. قال النبي صلى الله عليه وسلم دعه لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. Wannan hadisin mun karanta a fassarar sa ko mun karanta irinsa a baya. Imam Bukhari ya kawo shi ne a nan ƙarshe don ya daɗa kawo mana wato ƙarin fa'ida a cikin matanin hadisin da kuma isnadin hadisin. Kamar yadda ya kawo, wani yaƙi ne aka je, wani daga cikin muhajirin ya mari wani daga cikin mutanen sahabbai, da haka kowa ya nemi ‘yan uwansa su taimaka masa. ‘Yan Madina, ɗan Madina ya nemi ‘yan uwansa ‘yan Madina su kawo mai agaji, ɗan Makka shi ma ya nemi ‘yan uwansa ‘yan Makka su kawo mai agaji. Annabi ya ji labari ya ce yaya kuke wannan ƙabilancin, ina cikin ku, ku daina wannan abu ne mai ɗoyi. Aka ba shi labari ya hana, ya ce a bari. To shi wanda aka daka ɗin ɗan uwan ko ɗan ƙabilan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne, shugaban munafukai. Shine ya rantsuwa yake cewa ku zo mana garin mu Madina, ku ba ku masauki, kuma ku zo ku dakan mana ɗan uwa, to wallahi an koma Madina da ku da Muhammadu kaskantattu, sai masu izza masu ɗaukaka sai sun kore ku. Ya sifanta manzon Allah da sahabbai da wannan sifa mummuna. Shine aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Umar shi ma ji labari ya ce ya manzon Allah ba ni dama in sare wuyan wannan mutumin. Annabi ya ce a ƙyale shi, kada a zo ana yaɗa magana a ce ai annabi yana kashe sahabbansa, akwai kiyama.
To wannan yana nuna mana illar shi munafiki in yana cikin mutane sai ya je ya faɗi magana a gefe wadda take illa ne a cikin tafiya. To kullum ana yi wannan dan mutum ya gane sharrin munafiki a cikin al'umma. Allah raba mu da munafurci. Sai babi na gaba, malaci bismillahir rahmanir rahim, Suratut Taghabun. Yanzu mun shiga Suratut Taghabun. Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Wa qala Alqamatu an Abdillahi wa man yu'min billahi yahdi qalba huwa alladhi idza asabathu musibatun radiya biha wa Arafa annaha min Allah. Wa qala Mujahid at-taghabun ghabna ahli al-jannati ahli an-nar. Suratut Taghabun sura ce 'yar Makka. Wasu malaman suka ce Suratut Taghabun sura ce ta Madina. Tana da ayoyi guda 18. Imamu Alkama, shi Imamu Bukhari ya kawo zancensa, shi ne Alkamatu bin Qais, mu'allaq ya kawo shi, amma Imam Abdurrazzaq ya kawo shi wato da cikakken isnadi. Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Duk wanda ya imani da Allah, Allah zai shirya da zuciya ta sa. Abinda ake nufi wato wane ne mai wannan imani? Shine mutumin da idan masifa ta same shi ya yadda daga Allah ne, kuma ya fahimta ya kuma gane cewa ba mai ɗora mai bala'i sai Allah, ba mai yaye bala'i akan ɗan adam sai Allah. Wannan aƙida ce. Don haka duk wanda yake da wannan, Allah zai ba shi shiriya a cikin zuciya ta sa. Yabo ne ga masu imani, sun yi imani da gaibu, sun yi imani akwai Allah da samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Yahdi qalbahu ana nufin yuwaffiquhu lil yaqini, Allah zai datar da shi ya rinka yin abu akan yaqini, hatta ya'lama ma asabahu lam yakun li yukhti'a, har sai ya gane abinda duk ya same shi to daman fa ba zai kauce masa ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wata riwaya, wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'ak, abinda ya same ka ba zai kuskure maka ba. Wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu, kuma duk abinda ya kuskure bai same ka ba to daman Allah bai kaddara wannan abun fa zai same ka ba. Haka yake a imani. Da haka ana son mutum ya miƙa wuya ga hukuncin Allah, qada'ullah. To sai ma'anar tagabun. Allah ya raba mutane kashi biyu. Akwai 'yan wuta, Allah kiyaye mu, akwai 'yan aljanna. To ranar tashi alƙiyama za su yi wa junansu kamunga. Abinda ake nufi, 'yan aljanna ne suka mamaye gidajen 'yan wuta a cikin aljanna. Da haka wannan abin sai yake damun 'yan wuta. Wannan tagabun ɗin kenan. Ya aka yi kun shiga aljanna kun riƙe mana gidajenmu, kuna nufin ba za mu dawo ba ne? To yadda abin yake shine, duk wani ɗan adam yana da gida kala biyu ne. Akwai gidansa a aljanna, kowa Allah ya mai tanadi, ba wanda bai da gida a aljanna. Akwai kuma gidansa a wuta. Kowa gida biyu yake da shi. Da haka sai 'yan wuta sai suke jin cewa yaya 'yan aljanna za su zo su zauna musu a gidajensu na aljanna, in Allah ya yafe musu suka dawo fa. To wannan jin abin a ransu, nazala ahlul janna manazil ahlun nar law kanu su'ada. 'Yan aljanna suka zaune gidajen 'yan wuta suka mamaye bayan nasu, Da a ce su ‘yan aljanna ne. To haka ma ɗan kasuwa yana yin tagabun. Wancan yana sai da kaya, wannan yana sai da kaya. To sai wancan ya ga wancan ya fi shi ciniki, sai yake jin a ransa yaya zai rinka kwashe masa customers, yana jin zafi, yaya wane fi ni ciniki. Shi ma wannan ana cin shi tagabun, shine tagabun tujjar, tagabun tujjar. Haka Imam Qadi Allah ya masa rahama ya faɗa, haka ya zo a cikin al-Kashshaf. Wannan abin da yake nuna mana akwai abin tsoro ƙwarai, ka ce malam kana da gidanka a wuta an tanada, kamar yadda kana da gidanka aljanna. Kenan duk wanda ya kuskura ya yi wani aikin mummuna, to fa Allah yana da inda zai ajiye shi. Sai a ce to tafi gidanka na wuta ka je ka zauna. To shine aka ce zalika yawmut taghabun a cikin surar. Zalika yawmut taghabun shine yaghbunu ahlu fihi ahlu al-haq ahlu al-batil wa ahlu al-iman ahlu al-kufr. Suka ce wala ghabna abyana min hada. Wannan wata fasara kenan. Wannan za su shiga aljanna, waɗannan za su shiga wuta. Wasu suka ce tafa'ul ne daga al-ghabn. Me ake nufi? Fautul hafs. Mutum yana jin zafi rabansa da yake da shi ya kubuce masa, shine tagabun din. An raba ka da wurin da zaka zauna da a ce ka zama dan aljanna. Kafiri zai yi tagabun saboda ya rasa imani. Yanzu da na yi imani da na samu wuri kaza. To ranar kiyama sai an yi wannan. Allah kiyaye. Sai ya ce in irtabtum, kalmar in irtabtum, in lam ta'lamu atahidu am la tahidu fallahi qa'adna anil mahid. Ana iya samun shakka, wannan ya shiga wata magana ce da ya shafi mata da masu haila da wacce ba ta haila. Idan ba ku idan tabtum daga shakka ne, kuka kasa gane wacce ce take al'ada da wadda ba ta al'ada, da wanda suka zauna ba sa iya yin haila saboda shekarunsu sun ɗauke tsammani. Wallahi lam yahidna ba'du, da wanda ma kuma ba su kai ma shekarar su yi haila ba. Mata kala uku ne. Akwai mace wanda bata kai shekarun ta al'ada ba, wallahi lam yahidna. Akwai kuma mace wadda shekarun ta ya kai ta al'ada. Akwai ta uku, akwai wacce shekarunta saboda girman shekarun, yawan shekarun kuma ta daina al'ada. Duk mace sai ta yi mururi da wannan matakai guda uku inda akan jinin al'ada ne. Jinin al'ada wani jini ne da Allah ya kaddara shi wa ya mace da za ta rinka yin sa a wasu ayyanannu ƙayyadaddu shekaru a rayuwarta. Amma namiji baya jini, namiji baya haila. Idan shekarunta bai kai ba, ba za ta yi ba. Alamar balagar ya mace shine ta fara fitar da wannan jini, ko da ba ya aurenta ba, ko ba ta gama sakandare ba, ko wataƙila ba ta gama firamare ba, zai iya yi ta fara. Tana farawa to hukunci ya hau kanta, kuma balaga ta zo mata. Kuma a wannan lokacin aka aurar da ita, za ta iya zama kuma za ta iya haihuwa. Don alamar zuban jinin al'ada cewa akwai mahaifa ta fara functioning, ta fara aiki ke. To iyaye ya kamata su sa ido akan 'ya'yansu 'yan mata, su fara gane yaushe suka fara al'ada don a yi musu bayanin hukunce-hukuncen shari'a, azumi ne, kulawa, kame kai, Kada yarinta ta zo ta gudana alhali yarinya tana al'ada. To kuma malamai suka ce tun daga shekara 9 ma yarinya tana iya fara al'ada. Idan akwai kwanciyar hankali, akwai wadataccen abinci, babu wahala, babu matsi, babu yunwa, yarinya in ta ci ta ƙoshi daga wannan 'yan shekarun ma tana iya fara al'ada. Shi yasa 'ya'yan birni sun fi balaga da wuri sama da 'ya'yan ƙauye. Me bambancin zahiri ne? 'Ya'yan ƙauye suna wahala, su ne shuka, su ne kaiwa niƙa, su ne surfe, su ne tafiya aike, su ne shara, su ne tafiya ɗebo ruwa, su ne zuwa kasuwa cefane. Wahalhalu dai, duk wani wahala da ka sani ɗa yana yi, to ɗan ƙauye yana yin sa. To wannan yana da tasiri wajen daƙile yarinya 'ya mace akan balagarta da wuri, saboda wannan wahalhalun da rashin hutun. Yar birni kuma tana gida kullum, sai dai a ciyar da ita, a shayar da ita. Yaran yanzu 'yan birni 'yan gata ko wanki ma ba su yi, ba su san wanki ba. Yawanci yara kowa wanki ake masa saboda wadata. To wannan kuma yana da tasiri wajen shagwabar da yaro da lagabar da yaro, yaro ya zama bai da kazar-kazar, da kuma koya wa yaro da zai yi abu na kansa ba, komai sai an masa. A ido muna ganin gata ne, ana ganin an taimaki yaro kai ya wahala. To amma kuma rayuwa sai an wahala. So sa shi yayi da kansa zai nuna to fa akwai wani nauyi a kansa. Ai an masa wahala, yana jariri an masa, ana shayar da shi an masa, da ya fara girma shi ma ya fara ɗanɗanawa. Wannan shine tarbiyya mai kyau. In ba ka ba yaronka zai tashi a cikin abokanansa baya iya komai, mutuwar zuciya sai ta kama shi. In ba sa'a ba sai ga ya fara sata in bai samu wadata ba, saboda ba a koya masa wahala ba. Kar ka manta wani wankin kuɗin ma yake ce sha, wani sai ya tattara kaya mai datti na mutane ya wanke, ya goge, ya naɗe, ya kai musu a bashi abin da zai ce sha. Kai kuma naka daidai da gajeren wando yaro baya wankewa. Irin wannan tarbiyya da iyaye mata suke wa 'ya'yansu ba tarbiyya ce mai kyau ba. Safar makaranta, yaro safarsa ta makaranta sai a kira mai aiki, ke ya baki wanke wa a wane safarsa ta makaranta ba, shi mai yake yi? Sannan kuma wannan wata tarbiyya ne da ake nuna wa yaro kenan wane kaskantacce ne shi ko mai daraja ne. Yanzu dan aikin da za ku ɗau aiko ko almajiri ko almajira ko 'yar aiki, irin ƙananan abubuwa irin wannan da ba ku sa 'ya'yanku suna yi, abinda yaron zai ɗauka a shi yana da wani matsayi ya fi wani, to zai tashi da wannan belief ɗin, zai tashi da wannan. Kuma wannan wanda yake masa aikin bai zai ɗauka taimakonsa fa yake ba. Mu kula da kyau, yaran da muke ajiyewa a gidajenmu suna mana aiki, idan mu nema musu yanci ba to za su tashi a wulakance ne a gaban 'ya'yanmu. Da kuma ba mamaki wanda ya maka aiki a gidanka ko ya taimake ka ya zama shi ne sababin arziki da taimakon 'ya'yanka ma, dan Allah zai iya ɗaga shi ya bashi wani abu kuma a zuwa neman taimakonsa, in dai rayuwa ne ba abin da baya faruwa. To kenan kana gina wa yaron ka cewa ai wancan shi kaskantacce ne, wancan shi bai da matsayi, shi bai da daraja, kai ne kake shi, shi ne yake da daraja yake da matsayi. Ku rinka saka wannan a cikin lissafi. Da aka koya wa yaro ya yi abun na kansa wani abu ne mai kyau, ya yi motsi, kuma ya taimaka mai wajen lafiya. Duk wanda yake kazar-kazar yake motsi to za ka ga yana da lafiya. Ya fi wanda yake zaune kawai baya motsi, kullum ya ci ya kwanta ya tashi, ya kwanta ya tashi, yana ta haɓaka yana ta ƙiba, baya iya komai. Yaran yanzu ba sa shara saboda an ɗauki an aiki. Shara yaro da zai share ɗakin ubansa ba, balanta ɗakin uwarsa, da zai share falon ubansa ba, da zai goge ba. Amma kuma gurin yana buƙatar sharar, yana buƙatar goge-goge, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza. Ba za su wanke motar ubansu ba.
Saboda ba a koya musu ba, kuma ba sa jin a ransu cewa wannan wani nauyi ne a kansu. Takalmin uba, yaron wannan zamani, takalmi babansa zai fita ya ɗauki tsimma ya goge takalmin ubansa ya nemi albarka, wallahi bai zai ba. Wanki ba, tab, wani yaro ne yanzu zai ɗebi kayan ubansa ya wanke? Zai iya yiwu ma a ce wanke kayan uban ya ci tab, shi zai wanke, shi ma nasa wankewa ake. Da kuma tarbiyyar da ake da shi, uwarsa ce za ta wanke kayan uban yana kallo, ko su haɗu da ita da shi da uwar su wanke kayan uban. To yanzu ma daman kai da matarka ba ta da alaƙa da kayanka, kana da kuɗin wanki, ba ka da kuɗin wanki, duk abin da ko me ma dai ka san yadda za ka yi. Duka waɗannan abubuwa ne ƙanana, muna ganin su ƙanana a babin tarbiyya, to kuma suna da tasiri ba ƙaramin tasiri ba a cikin rayuwar mu. Mu kula da wannan. Allah ya gane da mu. Yarinyar da ta kai matsayin haila, to ta fara mallakar hankalinta kuma za ta iya zaman aure kenan. Tana iya kaiwa shekara 15, 16, 17 ko sama da haka ba ta fara haila ba saboda yanayin rayuwa. To shine wallahi ya isa min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin. Wato iddarsu shine wata 3, wanda ba a da garantin hailarta idan wanda ba a da garantin hailarta idan ta zo lokacin haila ana so ta yi idda, an kashe aure ya mutu, to sai a sa ta yi wata 3 ta yi zama. Shi wata 3 nan zai nuna mahaifarta a wanke take, babu da a ciki. Idan mace aure ya mutu ba ta yi wannan jinin ba, to yana nuna akwai damuwa. Damuwar shine akwai ciki, to za ta yi zaman jiran wannan ciki sai ta haife shi, sai ta haife shi. To wanda kuma ba ta yin haila kwata-kwata mai shekaru, ba ta haila mai shekaru, ita ya za ta yi? Ita ma za ta zauna wata 3. Ya tarabbasna bi anfusihinna, sai su zauna wata 3. To wanda mijinta kuma ya mutu, ita ba sake ta akai ba, to ita kuma iddata wata 4 ne da kwana 10. Wannan duka Allah ya raba iddar mata da irin yanayin da suke ci, ko dai aure ya mutu ko mai gidan ya mutu. Idan aure ya mutu, inda haila za ta yi idda, to za ta yi jini 3 ne, jini 1, jini 2, jini 3, kuma kowane jini yana zuwa ne a wata sau ɗaya. To idan babu jinin fa, to sai ta lissafa wata 3. To idan mijinta ne ya mutu ba, to yanzu ba lissafin jini za ta yi ba, za ta yi lissafin wata 4 ne da kwana 10, shine iddarta ta takaba. Kenan iddar mutuwa ta fi iddar mutuwar aure. Iddar mutuwar mutum yawanta, tsawonta ya fi iddar mutuwan aure. In mutuwan aure ne ko jini 3 ko wata 3. Idan mutuwar miji ne kuma wata 4 da kwana 10. Shine ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. To idan mace kuma tana da ciki mijinta ya mutu ba, macen da mijinta ya mutu tana da ciki, to yanzu ba a lissafin wata 4 da kwana 10 nan. Wata 4 da kwana 10 ya shafi mace da ba ta da ciki ne. Wannan ƙauli kenan daga cikin maganganun malamai, kuma yana da ƙarfi. Kenan za ta yi aiki da ab'adul ajalai ne, lokacin da ya fi kowanne tsawo. Ita iddata ta kabarta, iddata ko fita daga, ba ni sunan shi, Isma ta mijin shine wato wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Duk mace mai ciki ajali lokacin iddata shine ta me ta haihu. To haka in ma sakinta aka yi, duk mai gidan da ya sake matarsa tana da ciki, to idan cikin wata 2 ne dole sai ta yi zaman wata 7 tana jira, ba za ta ƙara aure ba. Ita ma wanda mijinta ya mutu, ko da ta gama wata 4 da kwana 10 nan, to akwai wata iddar akan ta. Iddar menene? Sai ta haife ɗan nan, dan ba a yin aure da ciki. Wata mace ba ta shiga gidan wani namiji da cikin wani, sai dai ta iya shiga da ɗan wani, amma bayan ya fito fili an gan shi. Da haka macen da mijinta ya mutu ya batta da tsohon ciki ko ƙaramin ciki, za ta yi ta zama ne a ba'adul ajalai kenan. An fahimce ni? Ko da ta yi ta kaban kwana wata 4 da kwana 10 dai, har yanzu dai bata halatta a aure ta ba. To kuma idan ya zama mijin ya mutu ya batta da cikin wata 8, sai mijin ya mutu, kenan saura wata 1 ta haihu. To kuma can Ƙur'ani ya ce matan da mazajensu suka mutu za su zauna wata 4 da kwana 10. To ita kuma ta samu bonus, ta samu sauƙi, tana haihuwa to ta fita, ta gama. Shi kuma na aqrabul ajalaini kenan. Tana haihuwa, idan mijinta yau ya mutu gobe ta haihu, shikenan kawai ta jira ta gama jininta na haihuwa ta je ta aurenta. Can akwai ba daɗi, ya batta da cikin wata 1, dole sai kafin ta yi aure sai ta jira me, sai ta haihu. Kaga ba daɗi, akwai wahalhalu, wataƙila ɗan gadon ma da aka bari sai ta cinye shi. Nan kuma akwai sauƙi, in ya mutu saura wata 1 ta haihu, to shikenan tana haihuwa wata 1 nan khalas ta huta. Duka wannan hukunce-hukunce ne da ya shafi iyaye mata, a rinka koya musu, a sanar da su, kuma su rinka zuwa makaranta. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul talaq. Sai suratul talaq, surar saki kenan. Saboda muhimmancin saki, Allah ya yi sura guda mai suna sakin mace. Wa qala Mujahid wa bala amriha. Kalmar wa bala amriha daidai ke da jaza'a amriha, sakamako na al'amarinta. In irtabtum in lam ta'lamu atahidu am la tahidu, yanzu fallahi qa'adna anil mahid wallahi lam yahidna ba'du fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Shine ne bayani. Suratul talaqi yar Madina ce, sura ce yar Madina, tana da ayoyi guda 12. Wa bala amriha wa ay jazaa amriha. Qala hu Mujahid fima wasalahu Abd bin Humayd qala haddathana Yahya ibn Bukayr qala haddathana Al-Layth qala haddathani Uqayl an ibn Shihab qala akhbarani Salim inna Abdullah Ibn Umar akhbarahu annahu talaqa imra'atahu wa hiya ha'id. فذكر عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال ليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تحيض فتطهر، فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها، فتلك العدة كما أمر الله وكما أمره الله. يحيى ابن بكير شيني يحيى ابن عبد الله ابن بكير المخزومي مولاه المصري. ليس شيني ليس بن سعد الإمام، أبوك إمام مالك ني بمصري ني. أقيل ابن خالد دقى ابن شهاب محمد ابن مسلم الزهري دقى سالم أن عبد الله بن عمر. سالم دن gidan Abdullahi dan Umar ne. Abdullahi dan Umar yana da ɗa Salimu.
Shi kuma dan gidan Umar bin Khattab, shi Abdullahi. Akhbarahu annahu tallaqa imra'atahu. Abdullahi dan Umar ya sake matarsa mai suna Amina binti Ghifar. Sunan matar da Abdullahi dan Umar ya sake ta, ransa ne ya ɓaci, tana cikin jinin al'ada, ya ce ya sallame ta, ta kama ya ta tafi. To wannan hadisi yana nuna mana ya kamata maza in za su yi saki fa tun sani yaushe ake sake mace. Akwai lokacin da ba a sakin mace, shine lokacin da take al'ada. Akwai lokacin da ba a sakin mace, shine lokacin da ta yi al'ada ta gama kuma aka keɓanta da ita. Menene illar? Saboda ai ba a sani ba, kar a sake ta ko tana da ciki, a cutar da ita ta daɗe tana zaman idda. To ana sakin mace ne ɗahiran, an tabbatar tana tsarki, ta yi jini lafiya ƙalau, ba a kusance ta ba, to sai a sake ta. Ba a sakin mai ciki ne? Eh, ana sakin mai ciki idan ta kama, sai dai akwai buƙatar a tausaya wa mace idan tana da juna biyu, kar a yi gaggawan sakinta in dai ba cikin ya tsufa wata 7, wata 8, saura wata 1 ba, kaga an taimake ta ma za ta iddata da wuri. Amma mace a ce tana da cikin wata 1, ranka ya ɓaci ka sallame ta, kai ka je ka ƙara wani auren, ita kuma ta zauna wata 8 tana jiran ka, ai akwai cutarwa a ciki. To abin da za mu karanta a nan, shi Abdullahi dan Umar kurin wani abu ya shiga tsakaninsa da matarsa, ya je sallame ta tana cikin al'ada. Ya sallame ta tana cikin al'ada. Umar babansa ya ji labari, ya ce ya Rasulullah, kaga abin da yaron nan yayi. Me ya faru? Ya je ya sake matarsa Amina bintu Ghifar tana cikin jinin al'ada. Annabi ya yi fushi. To kaga duk abin da annabi ya yi fushi a kai bai kamata ka yi ba. Amma yau maza suna wannan binciken, kawai da ranka ya ɓaci zaka ba da takarda ne kawai, tunda wai kai kana cikin fushi kuma ai gidanka ne. Ki tafi ki bar min gidana, na sallame ki. Wani ma sai ya hada ya zagi uwarta da ubanta, duk ya hada ya zaga. Da ku kafin a bashi ita ya daidai karamar murya. Ko dan 'ya'yanta da take da shi da kai sai ka dan daga mata kafa. Ba a ce ba a saki ba, ko ba a ce mace ba ta yi mutum laifi ba, tana iya yin abin da za a sake ta tabbas. In halinta bai gyaru ba to sai a sauƙe mata, amma shari'a ta ce a sauƙe mata tare da kyautatawa. Idan an sake mace to a mata ihsani, tasrihun bi ihsan, saki da kyautatawa. Ka sake ta ka bata yan kuɗi ka ce ga wannan kiyaye hakurin zaman idda. In ka sake ta ka haɗa mata da wani gida cikin gidajenka ka ce ga wannan ki riƙe shi ko haya kiya iya bayarwa kina samun na kashewa, albarkacin haihuwar da take tsakaninmu da ke. Ka sake ta ka sallame ta ka haɗa ta da mota, ce ga wannan adin da kake anguwa, auren mu da ya ƙare, ina baki haƙuri, Allah haɗa kowa da abokin zamansa. Wannan tasrifin bai sa ka sake ta kuma ka kyautata mata. To amma yanzu da ashar ake sallaman su, an saba wa Qur'ani, an saba wa ƙa'ida. Masu ɗan dama dama shine zai sake ta bai zai ba da komai ba. To wannan yayi ya ta saku, sai dai yayi ruwa. Fushin ne yasa ba a ba su komai. Wasu kuma an sake su aka ba su ce Allah ya sauwaƙe, ka sake ni ka ban wani abu, ce Allah ya sauke, je ka riƙe kuɗin ka ba na so. To kun ga kuskuren da muke yi daidai da sakin mace ba, in an sake ta iddar ma a gidan mijinta ya kamata ta yi in tana so, abin da ya kamata kenan. Miji ya yi haƙuri ta yi idda a gidansa, ita ma ta yi haƙuri ta yi idda a gidan mijinta. Wanda ya ce ya sake matarsa to sai ta zauna ta gama jini ukun nan a cikin gidansa. Me hikima? Wataƙila za ta gane kuranta ta zo ta ba shi haƙuri, idan ba mahaukaciya ba ne, in ba mai girman kai ba ne. Kasa akwai mata masu girman kai, za ta yi laifin amma ba za ta buɗe baki ta ba da haƙuri ba. To wannan aurenta ya fi mutuwa da wuri. Miji yana da wata ɗabi'a, in an yi man laifi an zo an ba da haƙuri aka ɗan yi kukan nan aka ce a yi haƙuri, to za ka ga ya ɗan dawo ce to ba damuwa an yafe. To wata tana da girman kai ba za ta yi ba. Me dalili? Shine Ta zauna a gidan, watakila kai ma za ka ganta ka tausaya mata saboda 'ya'yanta, ko ka ga yanzu wannan kuna tare, yanzu nan da wata kaza za ta tafi, za ta je ta auri wani. To wannan tausayin sai ya sa ka mai da ita, saboda Allah baya so a yi saki. To sai dai ya zama dole. To amma yanzu ana sallamanta, wani yayanta ne zai zo da akori kura da ashar, ka buɗe mana gida mu ɗebi kayan mu, ba 'yar ƙaskantattu ka ɗauka ba. Ana a'a ka ɗan jira, wallahi sai mun kwashi kayan mu, in ba sa abu a haɗa maka ma da durowar kayanka kai ma mai gidan. Wata auren ya mutu ta haɗa da nata kayan da har kayan saka mai gidan duk ta ɗebe. Ya ce to shi ma duk kin tafi da shi ne? Ta ce ai ba ita ta kwashi kayan ba, 'yan uwanta suka kwashi. In sun zo ɗiba da kayansu da wanda ba nasu ba duk suke haɗawa gaba ɗaya su kwashi. To wani kuma in mai girman kai ne shi ma mai fushi sai ya ce ba zai tambaya ba, ta je ta cinye, Allah ya saka kayansa. Abubuwan da ake idan an zo sakin mace an kauce wa hanya, an kauce wa shari'a. Da haka in za a sake ta, kar a sake ta tana al'ada. In za a sake ta, kar a sake ta a tsarkin da an sadu da ita a cikin tsarkin. Ta yi jini aka sadu da ita, don zai iya yiwuwa wataƙila akwai ciki a jikinta. Menene hikimar? Saboda kar a tsawaita mata idda. Shi sakin mace da saki da ciki ba wai haram ba ne, amma abin da ake gudu shine kar a tsawaita mata iddar, a ɗan sauƙaƙa mata. Sannan kuma in an sake ta, ta yi idda a gidan mijinta, wanda shi ya fi kyau. Ki yi haƙuri hajiya, ki idda a gidan mijinki. Kai ma Alhaji kai haƙuri ka bar ta ta yi idda. To ya za a yi? Sai ka ware mata gefe a lokacin cinta da shanta da larurar asibitinta duk yana kanka. Sannan ku gane sakin da yake akwai komai a ciki. Idan namiji ya sake matarsa, to bata gama tafiya fa gaba ɗaya ba. Kamar igiya ce ya ɗan sake mata ta fara tafiya. Aure bai mutu ba a lokacin da take idda bata gama ba. To shi yasa shari'a ta ce ta to tunda baka gama rabuwa da ita gaba ɗaya, bata zama complete ba matarka ba, to ka barta ta zauna a gidanka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Da ko da ta bar gidan ma ya kamata da cinta da shanta da larurarta to yana kanka. Me hikima? Ai a lokacin zaka iya cewa ka dawo da ita. To idan kuma namiji ya ce matarsa ya sake ta wata ɗaya ya ga ta da ku, ya ce bari ya tausaya ya dawo da ita, sai ya dawo da ita, to ko ba ta so ko ba ta dawo. A wannan lokacin kam ta zama matarsa, saboda daman sai ta gama wata ukun nan, ta gama jini ukun nan shine ta zama ba matarsa ba. Ban sani ko kuna fahimta ne. Idan ya ce ya dawo da ita, to shikenan ta dawo. In ta ce ba za ta dawo ba, to sai a tafi kotu. Shi kuma nan alkali shine zai duba ga inda cutarwa, to sai ya tilasta wa mijin ya ce dole ya sake ta. Amma in dai ya buɗe baki ya ce ta dawo, kai ko wata biyu ta yi da sati biyu, sauran sati biyu ta gama, ya ce wuf ya dawo da ita, to ta dawo. To tunda kana da wannan damar, kuma kaga ba za ta nemi aure ba, wani ba zai neme ta da aure ba, ba za ta tafi zance ba, ba za ta fita kasuwa ba, ba za ta fita yawo ba, tunda tana idda. To tunda akwai wannan nauye-nauyen a kanta wanda yake ya shafi naka ne, to kaga ai bai kamata a ce ka kore ta a gidanka ta je tana ta gulman da sauran matan makota ba. Akwai buƙatar mutane gaskiya su karanta hukunce-hukuncen shari'a dangane da sakin mace, amma wannan hukuncin kamar ma babu shi. Kawai da an sake mace kore ta tafi gidan ubanta kawai. Kuma ma aibu ne ma mu yanzu al'ada sai a ce wance fa an sake ta ta ki tafiya, an sake ta ta ki tafiya. Eh, kamar an liƙa saki yana da alaƙa da barin gida. Wanda aka mata saki uku ne, kaga wannan ba komai ai. Wannan saki uku daman ta tafi, wannan za ta yi ta tarkayan ta tafiyar ta abinta. Mu iyayen ba mu gane ba, ko mun gane girman kai da neman mutum ai bai kamata a masa kaza ba. Yanzu fa wani sakin da ake fa, mutum ransa ya ɓaci, matarsa ta masa rashin hankali, ba a yi bincike aka ji mai ta masa ba, ya sallame ta ya je gida, ya ce ta je gida. Babban yayanta yana zuwa zai ce to me ake jira ba ɗebo kaya ba? Duka duka fa satin ta biyu a gida, me ake jira ba ɗebo kaya ba? Ko uban ta ce ga mota nan yayi shata daga gari kaza zuwa kaza, a je ga kanta nan a lodo kaya, kar a bari kayan da ya kwana, mu zai yi wulakanci. To sai an gama wahalar kai kayan kuma daga baya Ta zo tana kiransa a waya, wallahi Allah ya sani ni daman dai abin nan wallahi ɗauko kayan nan ni wallahi ba so nake ba, to baba ya riga ya ce a ɗauko kaya, to yanzu ya za a yi? To kai ma ai wallahi baka kyauta ba, to yanzu ni duk mai haƙuri, ni na gane kure na gaskiya, na tuba ba zan ƙara ba, to yanzu ya za a yi? Sai ce a to sai ki dawo ai in za ki dawo, to yanzu ya za a yi, za ka turo mota, za ka turo kuɗin mota, shikenan sun gyara tsakanin mijin da matar. Kai uban kana can kana ta kumburi. Na rantse da Allah ban san iya adadin matan da suka kira ni cewa wallahi za su fanɗare wa ubansu ko uwarsu sun hana su koma aurensu ba. In ta zauna ta daku ta daku a gida, sai ce yanzu malam yanzu ya za a yi, ni fa gaskiya mijina nake so, ni fa gaskiya koma zan, babana ya ce ba zan koma ba, malam yanzu in na koma abuna na saba wa Allah. Kai akwai ma wanda ma uban ya tashi da uwar suka ga ta haɗa kayanta ta koma da kanta. Ina take? Aka ce wallahi tana gidan mijinta. Ba zagin da uban da bai bai ce kar ki koma, in kika koma gidansa ba ni ba ki, ki nemi wani uban ba ni ba, wani wulakancin da ya mana kaza kaza. Duka mata kenan. Sai gashi ta koma tsundum. Sai aka kira ni, wai yanzu ya za a yi? Na ce a ke zaman ki, ki samu naman ganda da kaji lafiyayyu ki dafa uban ki je ki gaishe shi da biredin ki na lokacin biredi 500 biyar ne manya, na ce kamar na 1000, moli moli biyu kenan. Ki je ki gaishe shi da naman kaza, ki ce wallahi baba an yi kuskure abubuwan ne, wallahi wallahi kaza kaza kaza. Lamarin miji da mata tsakanin su fa sai Allah. Iyaye ku rinka dan nesa nesa, kar wani ya zo ya shiga wallahi ba za ki koma ba, na rantse da Allah kaza, ko kuwa ta ce wallahi ta a gidan nan ma nu zai yi wulakanci kaza. Sai kin gama sai ta koma kuma tana waya da shi da daddare, kullum sai ta kira shi a waya. Zai ce ki je ki sulhu da ubanki. To me ya zafi? To ku bi shari'a ku zauna lafiya. Yanzu wasu idan mijin ya sake matar ba ta faɗa, haka za ta iddata a gida, ta kyautata masa har can ya dawo da ita. Ba a ma sani ba, sai dai a rubuta a ajiye saboda rayuwa. Wata ko hararan ce sai ta kira ubanta ta faɗa, ta ƙara wa iyayenta baƙin ciki, ita tana fushi da mijin, uwarta tana fushi da mijinta, uban ma shi ma idan su su ne shi ma ya shiga layi ba tare da ya bincika ba. Ko musamman matan wannan zamani suna da wahalar sha'ani, kamar yadda mazan ma suna da wahalar sha'ani, amma matan suna da larurori da matsaloli na rashin kyautawa, rashin ladabi, rashin biyayya, kazanta, rashin kula da 'ya'ya, ga rashin kamewa da yin abubuwa na rashin kirki. Kuma mace ba za ka tausaya mata ba sai ranar da aka tsallame ta. Duk ranar da aka bata jan kati aka ce ki fita ki bar gidan nan, to wallahi lokaci in ka ganta yadda ka san ɗan tsako ruwa ya dake shi. Sai ka kawaye suna zuwa, wancan abin da ya faru kenan, ta ce ke dai rabu da kaddara, da na sani baban momi abin da ya min da na yi haƙuri. To Allah dai ya kiyaye. Ai mazan yanzu ne sai dai haƙuri, haka za su yi ta gulma tsakaninsu. Ki yi haƙuri ki riƙe auren ki kawai, duniyar ma ba daɗi ba ne da ita. Mijin ba daɗi, ke ma ba ki da daɗi, shi ba mutunci ba, ke ma ba mutunci ba. To sai ku yi haƙuri saboda 'ya'ya. Kuma ku rinka lura da zawarawan da suke kan titi. Malam wallahi idan ka ga mata zawarawa yanzu ba zawara ba wallahi sai ta shekara 15 ba ta aure ba. Ko baka san karatun ba ne? Shekara 15 ba, ba sati 15 ba, ba wata 15 ba. Shekara 15. Abun ya gagara. Atishawa ma wani ya zo ƙofar gidan ya yi ba zai yi ba, ya tafi. Saboda su matsalar zaurawa duk wacce auren ce mutu yanzu sai a ce ta kai ka san me ya fito da ita? To damuwar kenan. Ta wanka tana gyara ɗan gyalanta tana fita, inda ɗan jariri ta wullar da shi in za ta fita. Haka dai. To maganin kar a yi kar a fara. Don Allah mata ku kiyaye auren ku. Ai ta haƙuri, ko maza ku ji tsoron Allah ku kyautata wa matan nan. Ku kyautata musu. To ba ma zaura ba, ƴan mata. Yanzu yarinya ƴar ƙarama fa, ƴar jiniya sakandare fa, ki tabar za ka ganta. Ita ma wai ta hau layi, wai aure za ta yi. A gama sakandare ba miji. An shiga diflomar an gama ba miji. An daɗa neman NCE ba miji. Daga nan a ce ki ƙara digiri ba miji.
Wallahi tallahi yau mace sai ta shekara 40 ba ta yi aure ba. 40. Wata ta kira ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a da ruwan addu'a. Na ce ruwan addu'a aljanu ne da ke? Ta ce to malam shekara ta kusan 50 ban yi aure ba. Na ce to shikenan dan baki aure ba aljanu ne suka kama ki. 50 take nema ba ta yi aure ba. Ba daɗi. Rayuwar ta zama abin da ta zama. Allah rufa mana asiri. Da haka ku daina sake matan ku suna al'ada. Annabi yayi fushi shine fa taghayyara Rasulullahi fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Li'anna talaqa fil haid bid'atun. Saboda yin sakin mace a cikin jinin al'ada bid'a ne. Ba a so. Sai annabi ya ce liyuraji'aha, ya mayar da ita. Umar, ka gaya wa Abdullahi ɗanka, liyuraji'aha, ya mayar da ita wannan mata Aminatu bintu Zifar ta koma ƙarƙashinsa, ya mayar da ita. Summa yumsikaha hatta tathur, ya ci gaba da riƙe ta, ya ciyar da ita, ya ɗauki nauyinta, ya mata dukkan hidima har sai ta yi tsarki, ta yi tsarki a gidansa. Summa tahid, sannan ta sake sabuwar haila, fa tadhur, ta daɗa yin tsarki. Kaga nan an tabbatar ta gama haila, ta sake sabuwar haila, lafiya lau, ba ciki. Fa in ba da lahu an yutalliqaha falyutalliqaha. Idan ya bayyana, ba da din zahara kenan, in yayi ra'ayi, in ya ga dama zai sake ta, yanzu ta yi al'ada ta gama tana cikin tsarki, to sai sake ta, amma fa tsarkin da bai kusance ta ba sai sake ta. Kenan hal kauniha Tehran qabla an yamassaha, qabla an yujami'aha kenan, kafin ya sadu da ita, kamar yadda muku bayani. Fatilka al'idda kama amara Allah, wancan ita ce idda kamar yadda Allah ya yi umarni, da Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda a cikin suratul talaq. Allah ya ce ku sake mata da iddarsu, kamar ya da iddarsu. Sai mace ta yi jini, ta yi tsarki, tsarkin da ba a kusance ta ba, to sai a sake ta. An san ciki lafiya, babu ɗan kowa a ciki. Yanzu ka san matsalar ke faruwa malam? Bari ku ji kuskuren da mutane suke akan saki. Kullum mutum ransa ya ɓaci, sai ya rubuta takarda ya kori matarsa, ya ce ya sallame ta, ya sake ta. To ya sallame ta, ya sake ta, ya kore ta. Baka bincika ba tana da tsarki ba ta da tsarki. Dan yawancin wasu mazan ma ba san matan suna al'ada ko ba sai. Ka sake ta, ka ce kar in dawo gida kasuwa in tarar da kayanki, wallahi ki fita a gidan nan. To wataƙila ka tafi ka batta tana da tsarki ba ciki a jikinta. Wasu matan malam sai su je su yi zina, wal iyazu billah. Zina, ta je ta yi lalata da wani a lokacin da ikore ta. To ai bai san status ɗin ta ba, tana da ciki ya sake ta ko ba ta da ciki ba. Wataƙila kuma ya sake ta ba ta da ciki, empty. Sai ta je ta yi zina. Idan ta yi zina sai ta samu juna biyu. Tana zaune a matsayin tana idda, sai bayan wata ɗaya, wata biyu, wata uku sai ta ce ni fa ina fa da ciki. Bai sani ba, sai a sa shi hidimar ɗan da ba nasa ba. Wataƙila lokacin da ya sallame ta ba ta da ciki. To amma tunda bai bi shari'a ba, bai tambaye ta ba cewa kina cikin tsarki yanzu, kina jini ko ba kya jini, kuma bai ma duba yanayin da take cike sake ta ba. In ba mai tsoron Allah ba ne, musamman idan yana da abun duniya kuma tana so ta gaje shi, kuma ta ga ba su haihu ba ko na makamancin wannan, ko tana so ta ƙara yawan 'yan gadon, ta kwammace gwanda ce ta yi lalata. Tunda mu yanzu maza ba bincike ma suke wannan ɗana ne ko ba ɗana ba ne. Kawai da an ce maka matarka tana da ciki, kawai kai murna, alhamdulillah ta samu juna biyu ai. Wataƙila nan maƙocinka ne. Ba tsoron Allah ba ne wasu da su. Sai ta je ta yi, sai ta kawo masa. A yanzu ake yin aure mace ta zo da cikin da ba naka ba. Namiji zai aure yarinya budurwa ba, saboda shi ma rashin tsarin mu.
Kawai mutum a gigice ke shi ya ga budurwa zai aure zai aure. 'Yan mata wannan zamanin, 'yan mata na wannan zamanin baka da garanti akan ta ba. Sai ka tabbatar ko 'yar gidan waye. Yaya ta yi al'ada kafin ta zo gidanka? Eh, an yadda budurwa ne, a ai karamar yarinya ne, a ai kaza, a bincika, iyaye mata su bincika a ji ta yi al'ada, a tambayi uwarta ita ma a tambaye ta, ta yi al'ada? Eh, lalle kafin ta zo gidanka sai da ta yi al'ada. Yawwa, to kaga tunda ta yi al'ada kafin ta zo gidanka, to mace ba ta yin al'ada in tana da ciki, to kenan ba ta da ciki ta zo gidanka. Shikenan lafiya lau sai a yi aure a haka. To ba ta yi al'ada ba, wataƙila watan ta yayi ta yi al'ada ba ta yi al'ada ba. Ba mamaki ta je ta yi alaƙa da tsofaffin samarinta. Wallahi malam har bai bai ciki. Bai bai za mu rabu, tana kuka yana kuka. Allah ya kaddara ba za ta aure shi ba. Sai je ke banta da ita. Malam ana gaya maka barna da tabargaza da mutane suke yi, wallahi abun labarin bai da daɗi. To saboda baka da kimtsi, baka da bin shari'a, kuma baka zuwa makaranta, sai ta zo a watan da za a yi aurenta din ta bi maza ta yi tsiya da su. Ba lallai ka gane ba, sai a kawo maka amarya ashe da ɗan cikin wata 1 ko wata 2 a cikin cikinta, sai ka je kai ta fama. Wannan kes ɗin mun yi shi bila adadin. Wani ma da yake cikin ba gidaje ne ma, cikin ma na wajen wata 3 ta zo masa da shi. Eh, aka zo bini bini mace tana ana murna ta yi ciki, ta yi ciki, ta yi ciki. Kafin lokaci ya ce yarinya ta fara nishi, za ta yi naƙuda. Ya ɗauka a za a je a ga likita. Yana shiga a lissafinsa saura wata 3 ta haihu. Ana shiga likita ya ce ka yi haƙuri ku je ku kawo kayan bebi. Ya ce me? Kayan bebi kuma? Aka ja haihuwa za ta yi. Ya ce wallahi ba ta isa ba. Haihuwa kuma? Ya ce ai saura wata 3. Aka ce kai da Allah ka kai mutane rashin hankali, matar ka haihuwa za ta yi. To ai likita bai san me ya faru ba. Shi ne ya zo yana buga lissafi ya ce ah to ai shi yanzu da aurenta ma ai duka duka wata kaza ne, yaya za a yi mace ta haihu masa a wata kaza? Maganinka saboda baka da lissafi. Aka yi ta rikici. Iyaye suka ce su ba san zance ba, a kai kayan bebi kawai. Ya ce ya za a haifa masa ɗa a wata 4 ko wata 5? Bai kai wata 6 ba. To wannan shi ma wani kes ne mai zaman kansa. Duk wanda zai aure ya bi shari'a, ba wani ɓoye-ɓoye. Wannan abu da ake aure rashin hankali, yiwu an tafi an kai amarya kaza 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 kaza. Wani fa a ranar kai Allah ya kiyaye. Akwai fa wanda aka kama fa a ranar da za a kai ta ɗaukan amaryar fa a ranar aka tafi da ita sai da aka yi lalata da ita aka kawo mijin. Ai malam wato akwai abun kutu da baƙin ciki mutum ya je ya aure yarinyar da bata da addini. Mun sha yi muku bayani, annabi ya ce falfar bidati dini taribat ya daka. Ka nemi yarinya mai addini, ka nemi mai tsoron Allah, ka nemi gidan tarbiyya. In ka je ka ɗauki jirgin yawo fa za ka sha yawo. Duk wanda ya je ya bi yarinya mai mara kimtsi, kyau ya bi shi ko burgewa ya bi shi, za ka je ka dawo kanka bala'i a gidanka. A zo a tara maka 'ya'yan da ba naka ba a cikin gidanka, wannan shi fi ciwo. Ana ma zaman auren ta fita ta yi lalata a can a ɗauko maka ciki, ka ta zirga-zirga asibiti a maka da sayan pampers da biyan kuɗin makaranta kuma ba ɗanka ba ne. Wannan karatun da nake ba ma ganewa kuke yi ba, don yawancin ku ba aure ne ba da ku, barin tsaya kawai a haka. Zazzare min kuna zare min ido ne kawai. Wallahi tallahi na lura a fuskar ku ba fahimta kuke ba. Za ku yi rijista yi sai lokaci ya za ku gane abin da nake. Wallahi fa satazkuruna ma aqulu lakum. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamu.